Cikin gida suka tarbiyyantar da yaro akan halayya mai kyau da ɗabi'u na gari, akan wato fitira ta musulunci, to sai ka isko an samu al'umma ta ci gaba, an samu wato ci gaba a ƙasa, ci gaba a gari, an samu sauƙin matsaloli da suke gudana a cikin al'umma kenan. Amma idan aka bar yara kara zube ba tarbiyya, yanzu ku dibi abubuwan da suke faruwa a ƙasashe irin na Hausa, za ka ga abubuwa za su baka mamaki. Za ka ƙananan yara, malam, suna abubuwa na ta'addanci. Za ka ga da dama sai a samu yara ƙanana sun yi kidnapping ɗin mutum. Ƙananan yara sun iya kidnapping, ƙananan yara sun iya wato su yi ƙwace, ƙananan yara sun iya su yi kisan kai. Wallahi wasu labarai sai ke ta mamaki da suke faruwa. Duka yanzu idan mutum yana bibiyar wato labarai, ko dai na tashoshi irin na manyan tashoshi na labarai kamar su BBC, su DW, su Voix de l'Amérique, wannan irin tashoshin abun nan da suke na waje ƙasa, irin ka ce yanzu a BBC ko DW ko kuma wannan VOA kenan ko RFI, sai kai ta jin labarai. In kuma a cikin gida ne, misali ƙasashe namu, irin labarai su ma da ake gai ko na talabijin ko na radio, ko kuma ka bibi tashoshi na kanwat akan YouTube ko wasu media irin su Facebook da sauransu, ko kuma abin da suke yaɗuwa a WhatsApp da dai labaran da zaka ji, zaka yi mamaki abin da rashin tarbiyya ya kawo ma mutane, da lalacewa tarbiyya da kuma lalacewa halayen mutane da ɗabi'unsu. Yanzu ga abin da ya taso yana ta ba su wahala al'umma. Sai ka samu yaro ya kashe mutum, ƙaramin yaro ya yi kisan kai, ƙaramin yaro ya yi kidnapping, ƙaramin yaro ya wani mugun ta'addanci wanda ko babba ma ya yi shi sai an yi mamaki, balle yaro ƙarami. Har ya sanya tunanin ya kashe mutum, ya sanya tunanin ya sace mutum ya ɓoye sai an ba shi kuɗi. Kagan a Nigeria an samu wasu yara da suka yi kidnapping ɗin wani yaro, suka ɓoye shi cikin wani kango, waye sai suka kira sai an kawo musu kuɗin fansa. Ƙarshe yaron ya mutu nan tare da su, su ba a kawo musu kuɗin fansa ba, kuma ba su saki yaron ba har ya mutu. Da aka tai aka gano su, aka kamo su, ƙananan yara malam, ba wanda ya kai daga 'yan shekara wani 7 ne, 8 zuwa 9, ba wanda ma kai 15 cikin su ina ji. Aka zo kuma ba da daɗewa ba wani yaro ya kashe ƙawan baban shi ce ma ana ji, akan talhuna guda uku salulai wannan. Ya ganta da wayoyi, ya zo ɗauko taɓarya tana kwana, ya baiwa Allah buga mata ga kai ya kashe ta. An ce har da ƙananan yara ya bubbuga musu taɓare taɓare, ƙarshe ya kashe su. Ya ɗauke 'yan salulayen ƙananan, 'yan salulai guda uku ya tai da su, ya ce ɗaya ba abokin shi wato wanda suke tare da shi saboda ya rufe baki kai gai. Shi kuma ya zo ya sai da salulai. In ka ji abin za ka ji mamaki, salula ya sai da ɗaya 11,000 ne, ya sai da guda 5,000 ne, wane ne? Kai ka ji kisan ka, yaro ƙarami ya kashe mutum, ƙarami yaro ya kashe mace ya uwar baban shi ma, duka bai kai shekara yana ga 15 ba ko 18 ne yake, ɗan ƙarami dai matashi haka ya yi kisan kai. Kadiba da Allah da masu kidnapping duk ƙananan yara. Kuma wannan abu, akwai wani abu da yake kawo ma al'umma cikas, shine abubuwan da suke yaɗuwa yanzu, ko dai ta social media kinna ko ta fina-finai da ake kallo. Wasu abubuwan duk na yara suke kallon su suna koyawa. Yanzu shi yasa ma za ka isko tarbiyya take da wahalar badawa. Ko da a gidansu yaro ana koya mai, sai ya bata muhimmanci, ya kuma yi ƙoƙarin hana yaran shi daga bibiyar irin wannan hanyoyin sadarwa. Yaro bai kamata ma yana ƙarami a bashi salula babba ba, wanda zai iya shiga intanet ko shiga abubuwan da ba su kamata ba. Ka gani? Kenan dole sai uwaye suna lura da kuma yawan kallon fina-finan nan, ana ta koya musu wasu abubuwa da nan suke ganin yadda ake kidnapping, yadda ake tare mutane a yi musu ƙwace, yadda ake kisan kai, duk sun karanta sun gani a film ko a abubuwa da suke gudana. To sai ka isko yara ga sunan abun sai dai a hankali kawai, sai dai du'a'i, amma lamari ya cakule kuwa. Da wanda kuma suke shiga ta'addanci, ƙananan yara a ta koya musu ta'addanci, su ta kisan kai, su ta kashe bayan Allah ba tare da dalili ba. To kaga dai wannan matsaloli ga suna suna faruwa a cikin al'umma, wanda abun sai dai a ce Allah kawo sauƙi, Allah kawo ma mutane mafita akan wannan abun da yake faruwa a cikin al'umma ta musulmi. Wannan shine a ƙarshen labarin namu na yau, darasi na biyu. Da yake bidiyon yau ya yi tsawo, shi ma labarin yana da tsawo saɓanin na jiya kenan. Matashiya ta farko bai yi tsawo irin na yau ba a matashiya ta biyu. Amma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu riƙa dakatar da shi a irin minti 30, kada ya wuce haka saboda yana tsawo sosai. Duk da dai mubashir ne muna shi an direct saman Facebook, wato live da suke kiran shi live kenan, muna kawo su ne a bayani irin haka.
Kamar yadda mutum zai gan shi rubutu gashi nan, wato na bayani akan tarbiyya kin gashi nan. Ko da yaushe muna ƙoƙarin mu kawo shi wato a tsari na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa darasi na 10 insha Allah. Yanzu mun yi na ɗaya, ga na biyu kuma insha Allah, sai daga ba mu ci gaba da darasin mu na gaba. Wato shine sai yake cewa, wato a ƙarshe sai mu ce a yawa, sai ce muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya raya mu akan musulunci kuma ya kashe mu akan musulunci. Lahiya da zama lahiya da kuma abubuwa da suke gudana a ƙasashen musulmi, Allah kawo sauƙi, ya gyara mana halayenmu da ɗabi'unmu, ya kuma sanya musulmi na gari. Wannan shine ƙarshen wato bidiyon mu a yau insha Allah, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Wanda ya wannan fassara shine ɗan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basare, ɗan asalin ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasar Libya. Sai mu ce muna yi ma 'yan uwa fatan alheri da fatan Allah karɓa mana ibadodinmu a cikin wannan wata mai albarka, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malumanmu da dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.